Mugun Nufi, littafi na 22. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Mugun Duhu, a'a, Mugun Nufi. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda dalla malamai ya ishe ku, ba ku san ma a gaban waɗanda kuke ba ne? Ya Suleiman ya faɗa da tsawa yana kallon su. Ahmad bai yi shiru ba ya ce, ka bar ni na faɗi abin da yake baki na yaya. Yanzu maganar Momi ta katse shi tana faɗin, wallahi azim ka kuma magana sai na saba maka. Ke ma Mima na kuma jin bakinki a wajen nan ko sai ranki ya ɓaci. A littafin da ya gabata masu saurare a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Duk da kun haɗo ta da ni ta zo ta sani a gaba wai lallai lallai sai mun ci gaba. To, Zaliya Allah ya shirye ki. Ina hankalinku da tarbiyyarku suka tafi? A gaban iyayen naku za ku dinga waɗannan maganar don ba kwa da kunya? Shiru yayi ya sunkuyar da kansa don ma shi kam iya cuta an yi masa. A rasa ma wacce za a cewa matarsa wai sai Mima? So nake su gama rashin kunyar nasu, in ya so sai su rufe mu da duka duka. Abba ya faɗa da ɓacin rai yana kallon su. Ka yi haƙuri, Ahmad ya furta a hankali. Ba mu isa da ku ba ne kenan ko? Tun da gashi ma kun nuna mana ba mu kai matsayin ma mu yi muku zaɓi, ku karɓi zaɓin da muka yi muku hannu biyu ba. Dukkaninku kun nuna mana mu ba komai ba ne a wajen ku. Tun da gashi ma muna faɗa kuna faɗa. Abba ya sake faɗa cikin faɗa sosai. Shiru suka kuma yi, babu wanda ya kuma magana kafin nan Mama Laila ta ce, ni yaya a gani na ta tattara kawai ta koma ɓangaren shi da zama, tun da dai akwai ɗakin da daɗi ya tashi a gyara shi ta koma ciki gaba ɗaya. Su fara zama tare waje ɗaya, in ya so su kashe kansu kafin a gama ginin gidan nashi. Sun yi hankali. Ahmad kamar zai yi kuka saboda takaici ya kalli mama ya ce, Mama, don't do that. Hararsa ta yi ita ma ta ce, is done, Ahmad. Da ta ce hakan ya yi. Hakan kuma za a yi gobe ba sai jibi ba, a gyara ɗakin ta koma can, su daidaita kansu a can. Kallon da ya kamar ma ya make ta haka da yake jin maganar mami ta katse shi yana faɗin. Shawarar ta yi Laila, tunda dai sun nuna ba a isa da su ba, sai su je su ƙarata, in ya so ma su kashe kawunansu a can. Yanzu gobe in Allah ya kai mu, in an samu dama in yarinyar da ake jira ta zo bata zo ba, ki je ɗakin da kanki ma ki ga abun da ake da buƙata a siya a zuba a ɗakin. Sannan ya baki kuɗi duk wani abu da ake ma amarya da bikinta, ki siyo a kawo ma Mima, dan ba zai ɗauke ta a ba ko sisi ba. A gobe nake so ma a gyara ɗakinta ta koma can. Abba ya faɗa cikin ba da umarni yana kallonta. Ahmad takaici duk ya biya yi masa yawa. Ga halin da yake ciki, ga batun auren Mima, ga kuma ana zancen ta tare wai a faɗinsa. Ji yake kamar ya kurma ihu. Ɗaci yake ji a maƙogoron shi ya mamaye masa zuciyarsa da bakin shi. Hakan ya sanya bakin nashi yayi nauyi ya rasa ma mai zai ce, sai zuciyarsa da take tafarfasa saboda ɓacin rai da takaici da yake ciki. Ahmad, Abba ya faɗa yana kallon sa. Ɗago idanuwa ya kalle shi, Abba ya ce, kana jin abin da ake cewa ko? Kai ya ɗaga kawai, ya Mustapha ya ce, magana za ka yi ba ɗaga kai ba. To me zan ce? Kun san a yanayin da nake ciki, wanda dukkaninmu ba ma da tabbacin na tsallake shi, amma ana yi min wata magana daban. In ma maganar aure ne a jira komai ya warware sai a faɗa min. Wallahi kaina juya min yake da me zan ce. Da abin da yake damuna ko da maganar nan. Zuciya ta yi nauyi, zuciyata nauyi take min wallahi. Ya ƙarasa kamar zai yi musu kuka kuma sanyaye yake maganar, babu alamar hargowa. Dukkaninsu babu wanda bai ji tausayinsa ba, kuma sun san haka ne amma ba a nuna ba. Abi ya ce tunda dai ka ji duk abin da ka ce shikenan, ka tashi ka je ka huta sai da safe. Kamar jira yake koyi miƙe tsaye saurin dafa bango dan ji yayi jiri na ɗaukar shi. Ko dai a taimaka maka. Abi ya faɗa yana kallonsa ganin kamar yana jiri. Kai ya girgiza kawai ya fita daga falo, zuciyarsa kamar ma ana doka masa ganga. A riƙe mana don Allah. Kamar Ahmad ya zauna ya ta kuka haka yake ji, shi yasa ma da ya koma ɗakin nashi ya zauna kan kujera yana sauke numfashin wahala da takaici da tarin baƙin ciki. Wai shi za yi wa aure bai sani ba, a rasa kuma wacce za a aura masa sai Mima, yarinyar da rana ɗaya bata taɓa burge shi ba a rayuwa, balle ma yi tunanin mata magana, wai ita ce ma matar shi. Dogon tsaki ya ja aka buɗe ƙofar aka shigo, ganin wanda ya shigo ya sanya ya fusata ya fara zazzaga masifa yana faɗin, hankalinka ya kwanta, an yi min abun da bana so, kun mayar da wasa ya zama gaske, wallahi Umar kun cutar da ni iya cuta, kuma kun min A rasa ma wacce za a haɗa ni aure da ita sai wancan mahaukacin yarinyar. Ni wallahi gwara 'yar aikin gidan nan a kanta. Ba zan iya zama da ita a matsayin mata ba, wallahi ba zan iya ba. Umar ya yi dariya ya ce, ka daina rantsewa Ahmad, mijin Mima, zama da ita a yanzu ya zama maka dole. Kai dai ba sakinta za ka yi ba. Kaga kuwa dole ma ta amsa sunan matarka. Sunan da ya kira shi da shi ba ƙaramin ƙona masa rai yayi ba, ya kuma fusata ya ce, sai na bar muku gidan dole ma sai na zauna a gidan ne aka ce ma? Sai in bar musu gidan, an ce muku dole sai na zauna ne? Wallahi babu inda zaka, dole ka zauna, ku haifa mana yara kai da Mima. Kamar an soka masa mashi ya kai ji a ƙofar zuciyarsa, ya zuba masa idanuwa kawai ya kasa cewa komai, sai bakinsa da yake buɗe ya gagara cewa komai. Dariya Umar yayi yadda kika faɗar Ahmad ya ce, Ahmad and Mima as husband and wife, abun kamar a dream. Ba ku min adalci ba Umar, mu dawo maganar seriously. Allah ba kyauta mun ba. Ka duba situation ɗin da nake ciki. A yanzu bana da tabbacin zaman gidan nan na kwana 2 a nan gaba. Zan iya kasancewa a prison nan da wasu kwanaki masu zuwa. Ina da buƙatar samun hutu domin Allah kaɗai san me nake ji a zuciyata. Kun ƙara min damuwa yau. Bayan auren Mima kuma wai ta dawo nan wai da zama ake so. Ya ake so na yi da raina? Ya ake so na yi da rayuwata wai? Da damuwar da nake ciki zan ji koko da wannan aure da aka kakkaba min. Ya faɗa a sanye yana sauƙi ajiyan zuciya. Jikin Umar ɗin ya yi sanyi sosai ya ce, a jikina nake jin case ɗin ya zo ƙarshe Ahmad. Insha Allah komai zai wuce, wallahi ka kwantar da hankalinka don Allah. Numfashi ya sauke ya jingine da kujera ya ce, na rasa me zan yi Umar. Ji nake wallahi kamar na yi kuka saboda takaici da nake jin zuciyata tana yi. Ban taɓa tunanin za a yi min irin wannan ƙazafin fa a rayuwata. Zina fa Umar, har ana cewa wai ta yi ciki ba ɗaya ba, ba kuma biyu ba. Abun da ciwo ya ƙarasa faɗar kamar ma zai yi kuka yake wannan maganar ɗin. Na sani Ahmad, tun farko wallahi da azim abun da muke guje maka kenan, kake ganin kamar ma ba ma goyon bayan ka ne. Yarinyan idanuwanta a buɗe suke tsaf, za a yi hayarta wajen ganin an tozarta ka a maka abun da ba zai gogu ba har abada. Gashi kuwa ta aikata yadda take magana, babu wanda zai kalle ta ya ce ƙarya take. Ahmad, ka yi haƙuri, wallahi ƙaddarar ka kenan, komai zai yi daidai insha Allah, kaji? You know what Umar? Bana ganin laifin Husna saboda bata da ilimi da wayon da za ta aikata haka. Ya faɗa yana kallon sa. Baki Umar ya buɗe yana kallon sa da mamaki ce, to laifin wa kake gani? Ko so kake ka ce min shi ma tilasta ta ɗin aka yi? Ya faɗa cikin gatse yana kallon shi. Umar, I am sure komai ta yi ba da saranta ta yi shi ba. Husna na sona, Umar, ba za ta yi abin da zai cutar da ni ba. Sai na ga kamar wannan aljanar ta ce kenan ta yi ba ita ba ko? Ahmad ya shiga, me ya shiga kanka ne wai akan yarinyar nan? Me kake tunani? Oh, ka zauce ko? Baka tana abin da yake a cikin rayuwarka ba mai amfani. Yanzu duk wannan wulakancin da cin mutunci da ta yi maka wai baka gani ba? Baka ma san ta aikata ba? Har kare ta kake? Ɗazun clinic mata suka je ana ihu suna cewa dole a hukunta ka, kai baka ga ma bidiyon ba da aka tura min. Ina sane ban faɗa maka ba saboda kar hankalinka ya tashi. Duk wannan rashin mutuncin da ta yi maka baka gani ba? Ɗaukar wayarka ka duba social media ka ga yadda ake zagin ka duk akan abin da ta aikata maka. Yanzu kenan bata da laifi ko? Duk abubuwan nan ba laifinta ba ne ba ba? Ahmad ya ce, ban ce bata da laifi kawai. A fusace katse shi da faɗin, kawai dai me? Kawai dai ba aka ganin laifinta saboda kana son ta ba? Anya yarinyar ba asiri ma ta yi maka ba? Kallon sa Ahmad ya Umar ya kuma cewa, of course, in ma ba aikin asiri ba, wace ce za ta yi maka wannan ɗanyen aiki ka ce min wai baka ga laifinta ba? Kar ka tara min jama'a please. Je ka sai da safe, ina so na huta. Yana faɗa ya miƙe ya shiga ɗaki ya bar shi domin dai ya lura Umar ba zai taɓa fahimtarsa ba. Duk abin da zai faɗa ba ganewa zai ba. Ɓangaren Mima ita ma tana zaune tana kuka, ko kaɗan ba ta yi murna da kasancewarta matar Ahmad ko kusa ba. Ba ta taɓa mafarkin hakan ba a cikin rayuwarta. Ta yaya ma za a ce ya Ahmad shine mijinta na aure? Ta yaya hakan zai yiwu? Ta yaya zaman su zai kasance inuwa ɗaya ita da shi? Duk wani mafarkin rayuwanta ta aure ta san ya gama tarwatsewa ne tunda dai aka bata Ahmad. Goge idanuwa ta yi a fili ta ce, in ban da ƙaddara da Allah ya rubuta min, da yanzu ina gidan mijina, da ba a yi min auren dole da ya dokta ba. Ta faɗa hawaye na sake zararowa tana gogewa tana jan majina. Ƙofar aka buɗe aka shigo, ta kalli wanda ya shigo ta ga mami ce, sai ta sake fashewa da wani kuka. Ta miƙe a guje ta ƙarasa kusa da ita ta faɗa jikinta tana ta kuka. To me kuma na kukan Mima? Muna yi miki addu'a kullum Allah ya zaɓa miki miji na gari.
Kin kuma san addu'ar iyaye ba ta taɓa faɗuwa ƙasa banza. Tunda kika ga ma an aura miki Ahmad, wallahi azim tun farko Allah shi ya rubuta zai aure ki. Tun kina ciki, shi yasa ma ake fasa aurenki da wanda ma suka gabata saboda babu mijinki a cikin su. Ki kwantar da hankalinki, na san ba kwa shiri da Ahmad. Wannan shirme ne da yarinta a kanku. Zaman aure zai saka ku shiga hankalinku nan gaba. Duk wannan faɗace-faɗacen sai dai ku tuna ku yi dariya. Mami, ya dokta fa, ta ya zan yi dariya a zaman aure na da ya dokta? Kullum cikin faɗa yake, abu kaɗan na yi masa duka ne yake a gabanku. Ke ma kuma in babu ma ko wata rana in ba ku ƙwace ni ba haka zai ta duka na. A yanzu in za mu zauna da shi, ina da tabbacin cewa in har babu ku wata ran kashe ni ma zai yi. Kul, kar na kuma je kin ci haka. Wallahi Ahmad yana son ki kamar yadda yake son Taslim. Rashin kunyar ki ce kawai baya so, shi yasa ma baya shiga lamarin ki. Ke kuma ta dole sai kin shiga nashi, shi yasa yake marin ki. In kika kwantar da hankalinki wallahi sai kin yi tsalle nan gaba, domin Allah ya miki zaɓi na alkhairi wanda kika jima kina addu'a a kai. Cikin kuka ta kuma cewa, amma mami a gaban ku fa ba ku ji mama ya ce ba? Ni dai da an sani ma mai gadi ma aka aura min da dai a aura min ya dokta. Mami ta ce ke ma mai aiki ce a gaban mu namu ai. Ke ma aikin furta ba shiru kika yi ba. Ko kin manta me kika faɗa? Ko kin manta irin maganganun da kika yi? Da kika ce yayi magana a gaban ku. To na ji. Ke baki furta ba ne? Kin ga wannan faɗin in faɗa? Shi ɗin ne matsalar ki fa da shi. In ma zai ce ke ki shiru, wallahi za ku zauna lafiya. In har yana magana ki ja bakin ki ki shiru. Kaf gidan nan babu wanda Ahmad baya sakarwa fuska sai ke. Bayan kowa ya san halin shi yana da kirki da fara'a. Ke yanzu ba bidiyo kika yi mai muryar ki ba aka yada a duniya wanda hakan ya jawo masa zagi da zubewar kima, ya ɗaga ido ya kalle ki akan hakan. Inda baya son ki kamar ma yadda kike faɗa zai sake ninninka ƙiyayyar da yake miki domin dai kin cancanci hakan. Amma me ya ce miki akan haka? Kar ki damu, shine abin da ya ce dan ya san ma baki da niyya ba. Ahmad yana son waje, balle ke da kike ta cikin gida ko matarsa a yanzu ki kwantar ma da hankalinki zaki samu farin ciki da kike mafarkin samu a nan gaba. Don haka kar ki ɗaga hankalinki. Yadda yake ba mu na waje kulawa, ke ma kin san na gida ninninkawa zai yi ko? A tausashe take mata magana ta kai ta kan gado ta zaunar da ita tace yanzu mijinki ne Mima, duk wata rashin kunyar ki ki tattara ki ajiye ta a gefe domin in kika yi zunubi ma za a rubuta miki. Ki natsu dan Allah, kar ki bani kunya. Kin ga gobe suka yanke zaki tare duk da cikin gidan nan, a gidan nan ne zaki zauna amma a ɓangaren sa ne. Dan Allah kar ki abun da za a ɓata ran mutanen gidan nan, kin ji? Ki bar ganin momi tana nuna son ki fiye da Ahmad, wallahi sau ɗaya kika buɗe baki kika ce ba kya son shi a gaban idanuwanta, duk wannan tarin soyayya da kulawa da take nuna miki sai kin neme ta kin rasa domin mahaifiyarsa ce. Dan Allah ki natsu ki san yanzu ba da ba ne. Yanzu kin riga da kin girma, kin ji ko? Mami kamar wata kaza a ce wai zan koma ɓangaren shi gobe ɗazu da na jefa baki ga wulakancin da ya min ba fa, baki ga irin tozarci da ya mini ba. Ni dai kan a bar ni a nan dan Allah, kar a kai ni ko ina. Umarnin iyayenki ne wannan, ko ni suka ce ga abin da zan yi haka zan haƙura na ce to, ko da ma bana so balle kuma ke. Ta share hawayenta ta yi shiru bata ce komai ba. Mami ta dinga rarrashinta da kalaman kwantar da hankali sai da mata ga mata ɗan natsu sannan ta tafi ta barta. Husna kuwa kwance take sambal kamar gawa, jikinta babu ƙwari ko kaɗan. Duk wani ruwan jikinta ya biya gama ƙonewa, kanta kawai take juyawa saboda ciwo da yake mata. Ga zazzaɓi ya biya rufe ta rub. Duk jikinta cizon ƙwarin da bata san masu daga ina suke ba, duk ya biya ta sadda fatar ta yi ja sosai. Mayafin doguwar rigar jikinta ta kuma cikuikuyewa, jikinta na rawa. Ka yi haƙuri dakta, ka yafe min dakta, duk abin da ya faru ban yi da niyya ba dakta. Abin da take furtawa kenan, iya labbanta ne take yake motsi, amma baka jin mai take furtawa saboda yadda jikinta yake a galabaice. Ƙarar wucewar mota ta ji duk da akwai duhu sosai. Ta yunƙura ta miƙe zaune sai kuma ta yi saurin komawa tana furta kalmar wayyo Allah na. Ji take kamar ma ana dasa mata kanta, ana tsaga mata gida biyu, ga cikinta da yake wani juyawa. Tari ta yi wanda ya yi sanadiyar fitar da fitsarin da take matsewa a mararta. Ta juye fitsarin a kwance tana kuka sosai ko motsi ta kasa yi. Ƙaran mota ta kuma ji ta miƙe ta zuba gwiwowinta a ƙasa ta fara jan su har ma ta isa gate ɗin, tana ƙoƙarin ɗaga hannuwa da niyyar ma dukan gate ɗin ko za a ji daga waje a kawo mata agaji. Ta koma da baya lu ta sume a wajen.
Sanyi da kaɗawar iska da yayyafi shine ya saka ta ta buɗe idanuwanta har a lokacin da duhu a garin, amma ba sosai ba, hakan ya bata tabbacin asuba ce. Ruwa aka fara kamar da bakin ƙwarya. Tana nan kwance yana ta zane ta ruwan, ba ta da ƙwarin da za ta iya miƙewa. Ƙofar cikin gidan ce ta buɗe saboda iskar da ake, wata babbar taga ta buɗe, ruwa ta shigo ɗakin. Kallon ciki ta yi duk da idanuwanta baya gani sosai, ta hango kamar ma waje, ta yunƙura tana jan jikinta zuwa ciki, ta yi ta je ta kifa, ta huta, ta kuma jan jikinta a haka har ma ta je bakin tagar. Tabbas tagar a waje take, ga titi nan tana gani. Sanyi da farin ciki ta ji a zuciyarta, amma ta yadda za ta iya direwa shine babban aiki. Ta hanyar da za ta bi har ta sauka shine tunaninta yanzu. Hannayenta guda biyu take ta miƙawa ta kama tagar ta miƙe tsaye cikin kai da jiri baya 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 barinta ta miƙe. Miƙawa ta yi ta tashi gaba ɗaya sai ta koma ta zube a ƙasa. Sai da ma ta yi sau biyu, a na uku Allah ya ba ta ikon miƙewa ga baki ɗaya tsaye, ta tattare rigan jikinta. Tsawonta ba zai kai ta zura ƙafa ba. Dole sai ta taka wani abu. Ruwa ne ma ya fara tsayawa, haske ya fara shigowa kaɗan, ta fara waige-waige ko za ta ga wani abun da za ta taka. Biyu-biyu take ganin ɗakin na juya mata, idanuwanta ya kai kan wani irin abun da mata ke zama ɗin nan. A gefe kamar an cillar da shi, idanuwanta ta a kulle ta jawo shi. Allah ya ba ta ikon takawa ta haura tagar ta dire. Akan dutse ta faɗi, goshinta ya fashe, ta koma ta kwanta kamar wacce ma ta suma, amma bata suma ba. Rashin ƙarfi ne da azabar ciwo kawai ke cinta. A gefen titi take ba ta gani sosai, ga ruwa da yake sauka, babu mota akan titi ko kaɗan. Ta jima a wajen kafin nan ta ji hon na mota alaman za a shige. Ta saka hannu a idanuwanta na juyewa tana tsayar da motar, duk da ta yi can gefe da yawa babu lallai a hangota. Cikin ikon Allah wacce take cikin motar ta hange ta, ta faka motar, ganinta a yanayi mara daɗi tana buƙatar taimako. Ya fito ta ƙaraso wajenta. "Ki taimaka min, ki kai ni gidan jarida, ki kai ni gidan jarida, zan mutu." Abin da take faɗa kenan. Ta kama ta, ta miƙar da ita, ta riƙe ta har a jikin mota, ta saka ta, ta ja motar, a zuciyarta tana addu'ar Allah ya sa ba za ta cutar da ita ba. Abin da ta faɗa take sake maimaitawa. Ta kalle ta tace, "Baiwar Allah, kina buƙatar taimakon gaggawa, asibiti ya kamata a kai ki ba gidan jarida ba, kin ji?" Kai take girgizawa da har a lokacin goshinta jini yake fitarwa, tana faɗin, "Can za a kai ni, gidan jarida nake so a kai ni." Jin ta nace sosai saka ta ta nufa ta kai ta BBC, tunda dai ta ji ita take magana. A bakin gate ta tsaya ta ce mata su zo, sun zo. Ta buɗe mata ta fita, bata iya ce mata komai ba, tafiya take kamar za ta kifa. Kafin ta ƙarasa ta zube, ta kasa koda motsi na kirki. Security suka yo wajenta, duk da har a lokacin ma ana ɗan ruwa kaɗan kaɗan. Ta ce, "Ku kai ni ciki, ina da abun da zan faɗa. Ku taimaka ku kai ni." Jin abin da take cewa aka kira security mata guda biyu suka riƙe ta, suka tallafa mata aka kai ta ciki. Lokacin da suka shiga da ita ciki, mutane ma'aikatan suka kalle su suka ce, "Wannan kuma wace ce? Yallaɓai, kamar ita ce yarinyar nan da ta zo ta yi magana akan Dr. Ahmad Abdulsamad." Ɗaya daga cikinsu ne ce, "Me ta dawo yi kuma? Asibiti ya dace a kai ta ba nan ba. Ku kalli condition ɗin da take ciki mana. Ko ba ku lura ba?" Hannu ta girgiza ta ce, "Ina so zan yi magana kamar wancan lokacin. Ku bani dama don Allah." Ma'aikatan suka kalli juna, ɗaya ce, "Bayar Allah, gidan jaridan nan ba gidan wasan yara ba ne da za ki zo ki faɗi abin da kike so ki koma ba. Me za ki ce?" "Ni dai ku bani dama," ta faɗa idanuwanta na juyawa kamar za ta faɗi. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Je ka ka sanar da ciyaman abin da ya ce sai a yi." Suna zaune aka tafi wajen ciyaman, ba jimawa sai ga ciyaman da kanshi, nan take ba da umarnin a ɗora mata kyamara, dama gidan jarida ba sa raina labari ko ya yake. Dama lokacin labarai ne na ƙarfe 7 na safe, nan da nan aka saka headline ɗin abin da za a gabatar. Mai gabatar da shirin ya kalle ta ya ce, "Baiwar Allah, kin shigo a wahalce kina neman yin magana duk da yanayinki na ciwo da kike ciki. Me kike so ki ce?" Idanuwanta ya juya, ta buɗe su da ƙyar, ta kalli kyamarar ta ce, "Duk abin da na zo nan na faɗa akan Dr. Ahmad ƙarya nake wallahi." Numfashinta take ja kafin nan ya daidaita, ta kuma cewa, "Babu abin da ya taɓa haɗa ni da shi sai taimako. So yake ya taimake ni, bayan nan babu abin da ya taɓa yi min. Yana da kirki da tausayi, wallahi komai na ce akan shi ƙarya ne." Ta ƙarasa faɗa tana dafe kanta da duk hannayenta saboda jirin da take ji. "Amma me ribar ki na zuwa ki yi kalamanki na baya da kika yi?
Anya ba barazana aka yi miki ba, kika zo kika canza kalamanki duba da yanayin da kika shigo nan wurin? Ikon Allah. To, na san dai ba za ku ji daɗi ba in na ce zan dakata a nan wurin, amma kamun nan na dakata, ku duba agogonku ko kuma ku duba mintuna da seconds da suke tafiya a nan waya. Ina tunanin za ku ga minti 20 ya cika daidai, wanda shi ne ya harare ni. Ina zaune ma sai na je lokaci ya taɓa ni ta ƙafa. Daga na ji ƙafata tana ƙaiƙayi wani lokacin sai ku ga na juya. Ba fa magana nake ba daidai ba fa. Ku fa duba da lokaci, duk lokacin da lokaci yake amfani da lokaci za ku ji lokaci ya koma lokaci. Don haka shi ma lokaci yana taɓa mutum a lokacin da ya kamata, in lokacin ya kamata ya yi lokaci. To in lokaci ya shiga cikin lokaci, dole ne dama lokaci ya dakatar da lokaci. Duk dai anan za mu dakata, ko ma ya ne da ko ma ya ne, za mu haɗu da ku a littafi na gaba. Wanda kamar yadda na sanar da ku cewa zuwa aka zugo ta, amma Zaliya da tana min uzuri in na ce zan yi abu kaza. Yanzu haka ina cikin zaman zamata, ban san ma su waye suka je suka zugo ta ba, ba ma jin labarin take ba, amma aka turo ta ta zo ta tsaya min aka. Ba yadda na iya, haka zan yi. Ku dai ku ci gaba da haƙuri, kun san wani abu in an zo an turo ka haka zaka ji ana tuttura abun kamar ana so ko ba a so. Yawwa, mun haɗu da ku a littafi na gaba, za ku ji da abubuwan za su ci gaba da kasancewa. Sunan littafin Mugun Nufi. Yanzu ma fa aka fara zancen, domin dai wasan ta sauya salo.